Zuwa Legas, kifin da ya fi nama daɗi. Kifin da ana sayar da shi ne a garin Abatuwa da ke a jihar Legas. Kuma a duk inda kake a jihar Legas da ma Najeriya, za a iya kai maka wannan kifin cikin sauƙi da rahusa. Wannan kifin dai kifi ne da ya shahara wurin faranta ran iyali da abokai da baƙi na musamman. Domin neman ƙarin bayani ga musamman mazauna jihar Legas, za ku iya tuntuɓar Alhaji Usman mai kifin 'yan gayu da ke a garin na Abatuwa, ko kuma ta nambar waya kamar haka. Sai kun zo, muna duban hanyar ku.
Nunnuge hanjinka. A duk ya kalle awa.
Mu wato kai tsaye cikin mutanen da suke bibiyan mu, Musa da Garba maganin babban sa sabon garin Gobir ya ce a baka ₦5,000. Ayi kullum, me zaka gaya wa duniya?
Ina ga assalamu alaikum. Da farko dai ni ne naku Garkuwan Goje, wanda aka fi sani da Ayi Kullum. Masoyana na faɗin duniya gaba ɗaya, ɓangaren Gurmaɗa da Jamus da Kudawa, ina kowa fatan alkhairi, ban ƙyale kowa ba, Allah ya barka ra.
To, Musa na Garba maganin babban sa ya ce ga ₦5,000 nan ya baka, ka ci gaba da gwangwasan kan Gurmada da suke wannan gida. Me zaka gaya wa Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir?
Ai mai gida ya saba. Sai dai kawai mu gode mai, mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna.
To jama'a masu kallon mu, kai tsaye kenan muna tare da
Tuta uku Garkuwar Cindo kenan, wanda zai dambata wato sarki mai da sarki.
A tuta uku, ma'ana damban su na biyu da shi da shi a wannan gida.
Wato dambe wanda zai dambe na biyu tsakanin shi da Ai Kullum Garkuwan Goje a jihar Sokoto. Damben su na farko dai an yi turmi biyu ba a samu gwani ba, aka wato raba wannan damben, wanda ko wannan kuma dambe ne na kuɗi da za a yi tsakanin su. Garkuwar Cindo dai sarkin dambe ne, kuma ɗan dambe ne wanda yake mai experience, za a ga gogewa, wanda shi kuma a kullum idan muka rana su ɓangare matashin ɗan dambe ne wanda yanzu yake tasawa, kuma yanzu ne yake jin damben. To Garkuwar Cindo ɗan dambe ne wanda ya ci Alƙalin Bello, ya ci Ebola, ya ci duk wani ɗan dambe da za a ce a wannan fafatawar. A daidai wannan lokacin sarki Garkuwar Cindo kenan kusa ga wato alƙalin na Kiya Aminu, wanda shine shugaban masu busa dambe a jihar Sokoto. A yi kullum Garkuwan Goje kenan, wanda wannan shine damben shi na biyu da Garkuwar Cindo a jihar Sokoto, kuma ina ganin shine damben su na biyu a tarihi da suka taɓa yi, wanda ba su taɓa dambe ba sai a nan jihar Sokoto. Na farko bai kisa ba, sai wannan na biyu din da za a fafata, wataƙila shi ma idan Allah ya ba mai rabo sa'a sai a dambata. A yi kullum ne ɗan dambe ne wanda ya farmaki Dogon Dogo a jihar Kano, ya ci Dogon Kyallu, ya ci Shagon Auren Tunga Dugu-Dugu. Haka ma ko a nan jihar Sokoto ya ci Shagon Bahagon Ali Kawoje, wanda a baya ya taɓa farmaki Alhassan, a nan jihar Sokoto ya farmake shi. To sai kuma yanzu za a yi wannan damben a nan wato gidan Mamman na Sanyi na kenan a jihar Sokoto. A yi kullum ɗan dambe ne wanda a wannan lokacin yana tashe, ɗan dambe ne wanda yake da hatsarin gaske, saboda da kafa da hannu duka kowace ba sauƙi ne da su ba. To magoya baya kenan, wanda idan ka duba na ga Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Marisuwa, wato dogo uban gidan jama'a, a daidai wannan lokacin shi ma a yana zaune yana kallon yadda za a yi wannan farmaki, yadda wannan gumurzun zai kasance a daidai wannan lokacin. Kaga idan muka duba nan kuma duka ga sunan magoya baya, wanda wannan gidan a koyaushe ba masoka tsinciya, cika yake yi yadda kake tunani da magoya baya, wanda in ka kula gehen wato waccan rumfan ta cika ta shaƙe take, babu kori, anda har mutane ma wayansu a ƙasa suke duka saboda rashin wurin zama. A yi kullum kenan yake an san shawarwari wanda magoya baya da kuma coach na ɓangaren Jamus suke ba shi shawarwari na irin yadda ya kamata a ce ya fuskanci wannan wasar. Wato a yi kullum Garkuwan Goje, wanda matashin ɗan dambe ne da ɓangaren arewa, wanda yake da zafin shi, wanda kamar da na faɗa ya ci wato Dogon Dogo, ya ci Dogon Kyallu, ya ci Shagon Aurin Tunga, ya ci mazaje. Ɗan dambe ne wanda ya ce ba shi da haushin kowa in bacci mutum guda, wanda ba zan faɗa ba a wannan lokacin, sai dai ku kasance tare da mu a ci gaba da kawo muku yadda waɗannan wasannin suke tafiya. Garkuwar Cindo kenan, sarki mai tuta uku a daidai wannan lokacin.
Garkuwa ɗan kalla haka. Kawai nan za ka kalla, yawa.
Yake.
Kenan ya ɗauko kiɗin Garkuwar Cindo wanda yake tuna mai da 'yan dambin da ya ci. Ya ce ka ci Alƙalin Bello, ka ci Bagon 'Yan Sanda, ka ci ke ka kashe watan ɗan Boza. Ya ce ka ci wa, ka ci wa waye ai kullun, wanda yana ƙara ƙasa mishi riƙe mishi. Ya ce ka ci Josina, wato Sarki Garkuwar Cindo kenan.
Da shi da Aminu, don Allah ka dawo shi ya ɗaka jira su yi kada ne iskanci nasu. Ina ba mu da wannan karuwanci su.
Turmi na farko tsakanin Sarki Garkuwar Cindo da kuma Ai Kullun, kuma dambe na biyu tsakanin su a tarihi, wanda ba wannan damben, wannan shi ne na biyu da aka yi tsakanin su a tarihi, kuma duka an shi ne a jihar Sokoto, wanda damben su na farko an tashi ba karebin damo, wato ba wanda ya samu nasara, ba kisa, can jaras aka tashi.
Karfe 6 da minti 40 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamash, Muhammadu Sani Gidan Dare suke tare da ku kai tsaye a nan SO babban lamba, Giginya Memorial Stadium, filin tunawa da jarumai na yaƙin Turawa da aka fafata a jihar Sokoto. Sokoto birnin Shehu, Sokoto fili mai daraja na farko inda ake fafata wannan wasa wanda an ba da fansa.
Kaji ihun da yake can kuma yanzu ya zo ya ce a busa ana.
Garkocin do shine hannun hagu mai kallo da mara ruwan kwai daga ɓangaren Gura Mada. A yi kullum hannun hagu mai kallo gajeren gundo, wanda sun fafata dambe a wannan wasa. Musa na gara maganin babban sa sabon garin Gobiyar, Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa, Usman mai kifin gayu Abba Ciwon Lagos, Bala Bitiri, Dr. Mansur Bandan Nasaru. Ai kullum Garkocin do. Turmi na farko, alkali na tsakiya yana busa, wato Muhammad Sani Gidan da na ga kowanne garkuwa ya tsaya, ai kullum ya tsaya.
Wato a wannan fafatawar kenan, wanda ita ce ta biyu a tsakanin su a tarihi, kuma ita ce fafatawa ta biyu da aka yi duka a nan jihar Sokoto, wanda wancan fafatawar da aka yi a makon da ya gabata an yi turmi biyu ba kisa, sai dai kowane su kowa ya ji wani, kowa ya tabbatar da cewa eh, ana fafatawa. Su sun ji daɗin wannan fafatawar saboda magoya baya sun yi musu alkhairi, kuma su ma magoya baya sun ji daɗin wannan fafatawar saboda an biya su, a nuna musu cewa eh, lalle gwanaye sun dambata. Garkocin da ɗan dambe ne wanda kaga ba to ba yaron ɗan dambe ba ne, wato ɗan dambe ne wanda ya san dambe ciki da wajen shi. Ai kullun matashin ɗan dambe ne wanda a baya bayan nan kaga idan muka duba Garkocin do ya ci Ali Kanin Bello, ya ci Ebola, ya ci Shagon Bagon 'yan, wato ya ci Bagon 'Yan Sanda. Idan muka duba shi kuma ɓangaren ai kullun a baya bayan nan ya ci Dogon Dogo, ya ci Dogon Kyallu, ya ci Shagon Aure Tunga. To dukkanin su 'yan dambe ne wanda suke da hatsari. Ai kullun wato yana da bakan dambiyar shi ta kafa wanda yake yi. Minti 2 a wani babatawar ba farmaki, wanda wataƙila sai alƙalin ke Aminu ya kai gaba su katin gargaɗi ga dukkan alama, duk da yake har yanzu ne ba wanda ya kai farmaki a wannan babatawar. Musa na Garba maganin babban sabon garin Gobir, Alhaji ya Nusa mai agogo da gilas mai suwa kakwanin kataka, Usman mai kifin yan gayu ya bato Lagos, kifin ka ya fi nama daɗi. Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata, wato kowa ya yi atam, kowa ya tashi bugawa.
Wato Garkocin da ankare yake, wanda farmakinsa a hannunsa yake, haka shi ma a kullum farmakinsa a hannunsa yake, wanda ban san menene ya hana kowanne ya kai tsakure, ko da ba da dan ya bigiya ba ne, wanda tazar da ke tsakaninsu ta yi nisa, sarrafa ta wajen kowanne zai ba kowa wahala. Ai kullum na nema, Garkocin da na nema. Da Tamasir Banda Nasaru ya ce Allah sa wasa lafiya, tashi lafiya. Bala B3, shugaban laborari birnin Magaji. Wato magana masu taron kan wannan wasa da ke ci gaba da faruwa a nan Sokoto tsakanin Sarki Garkocin Do.
Shi baya ganewa ne. A'a, shi tambuwan nan.
Alƙali da tsakiya da su fafata a wasa, wanda ban san menene sarki ke gudu ba, ban san menene ai kullun yake gudu ba. Ai kullun ya zama ai kullun da ganin cewa ya farmake kwararan mutane daga ɓangaren Guramada, Kudawa. Haka Garkocin da ya zama sarki ne wajen farmake mutane da ya daga ɓangaren Jamus da Kudawan dambe. Sarki Garkocin Do kari a gaba, dogon kari ai kullun dafa Garkocin Do.
Wato a wani fafatawar kenan, bayan da alƙalin tsakiya ya ba su katin gargaɗi, kamar da na faɗa a bayan na ce wataƙila alƙalin tsakiya sai ya ba su ci. An yi haka, wanda alƙalin tsakiya ya ba su katin gargaɗi. Ai kullum Garkocin Do, ai kullun da kuma Garkocin Do, wato yana neman fusa ta Garkocin Do ne. Ai kullun ga dukkan alama yana so garkuwa ta so ne sai a mutu. Wanda mafi yawan rashin nasarar shi karan kanshi Garkocin Da tana faruwa ne sakamakon rashin haƙuri, wanda idan aka fusata shi ya taso ya yunkuro, sai a soke shi a yi mishi kakun guda. Minti 1 da saka 52 ana tataka wannan wato turmi na biyu kenan. Alhaji Yanusa da Guguri Gilas mai suwa ga gwanin kai zaka yi kullun. Musa na Garba maganin babban sabon Gobir. Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Musa na Garba maganin babban sabon Gobir, ga gwanin ka taka ai kullun, ai kullun Garkocin Do, ai kullun, ai kullun Garkocin Do, ai kullun Garkocin Do. Wato ya hasala za mu ce ai kullun ya kai ga irin wanda ya kaso. Ai kullun, ai kullun, ai kullun Garkocin Do. Wato wanda yake a yanzu za a yi ne dukkanin su kowa ya taso a fafata wannan damben. Alhaji Yusuf ya gwagwar gila zai ce ai kullun ga mu muna kallon kala baka nasara a wannan fafatawar. Baban Gida sa baban ya ce duk da abin Matawalle na kan shige yana da ba su ake yi ba. To muna fatan nasara Garkocin Do. Garkocin Do shi ne yake kai attacking, wanda shi ne yake kai attacking a wannan fafatawar. Ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun ya farmaki Garkocin Do. Ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun Garkocin Do, ai kullun, ai kullun ya far kullun ya farmaki Garkocin Do a daira ta 18 a jihar Sokoto. Ya ce mu musan annabi mu ai kullun a dare ne ai kullun Garkuwar Goje. Shagon Musa Alƙanin Bello, Musa Gyalange.
Wasa da kashi shi yasa yake da wahala.
Iya rasuwa ne. Bai wasa da kashi. Shagon Musa na Gyalange, Musa na Alƙanin Bello. Dogo Alasan da Shagon Bago Alkawace. Shagon Bago Alkawace shine yake hannu da mai kallo da wando fari, inda Dogo Alasan kuwa yake hannu hagun mai kallo da wando dogo baki ko kalar bulu na. To gare su nan, Dogo Alasan, Dogo Alasan.
Dogo Alasan, Dogo Alasan, wato Shagon Bahagon Kawoje ya yi wato Dogo Alasan, Dogo Alasan, Shagon Bahagon Kawoje, Dogo Alasan, Shagon Bahagon Kawoje, Dogo Alasan, Dogo Alasan, Shagon Bahagon Kawoje ta kauta ya zo mace a riƙe sinji kamar yadda ya zo mace a wannan da'ira ta 18 majiriya ta kama shi a wannan lokacin ya dawo bayan zomancewa da ya yi.
Haka ake so da kaji uwar wuta ka gudu, amma ka tsaya.
Wato bayan wannan alkafirin da ya ta tserewa da gudu, bayan wannan zomancewa da ya yi, da kuma mai ƙarfin jirgi wato Bako, mai ƙarfin jirgi Bako, da kuma ba wato Bako Alasan. A wannan shi ne babata na farko tsakanin su a jihar Sokoto. Mai ƙarfin jirgi ne ɗan dambe ne wanda yana cikin 'yan dambin da suke biyan 'yan kallo, wanda dambe dambe hauka hauka, kuma da haka 'yan kallo za su yi nishaɗi a wannan babatawar kenan. Wato Dogo Alasan, Bago Alasan kafa, wato ya yi kafa. Bago Alasan mai ƙarfin jirgi, Bago Alasan wato mai ƙarfin jirgi har yanzu bai kai farmaki ba. Bago Alasan, Bago Alasan, Bago Alasan mai ƙarfin jirgi, Bago Alasan mai ƙarfin jirgi, wato jama'a Bago Alasan sauri da sauri a wannan babatawar, kowa na da zafi. Bago Alasan kafa, wato dukkanin su saurin su zama iya cewa iri ɗaya ne, sauri da sauri da zafi da zafi. Bago Alasan mai ƙarfin jirgi da Bago Alasan a wani babatawar. Alhaji Elusa mai ƙoƙarin Lagos mai suwa, Alhaji Usman mai kibiyan gari ya bato Lagos, Alhaji Babangida Saba Bari Zamfara Kwata, Musa na Garba maganin babban sabon garin Gobir, ga gwanin ƙwaya ta ka Bago Alasan da mai ƙarfin jirgi Bago, Bago Alasan mai ƙarfin jirgi, mai ƙarfin jirgi Bago Alasan, Bago Alasan a wannan babatawar. Wato a ƙarƙar ce a sharuwa, wato ɗan yalo, wato yalo ɗan suru da kuma Bagon Baca, yalo ɗan suru, wato gurzun da gurzun ne a wani babatawar. Yalo ɗan suru ya farmaki Baca, yalo ɗan suru, Bagon Baca, Bagon Baca, yalo ɗan suru, Bagon Baca, yalo ɗan suru. Wato wannan yi yanzu magani yanzu ne, sha yanzu a wannan babatawar. Yalo ɗan suru, Bagon Baca, sai dai ya rasa wannan kwarai-kwarai da damar. Bagon Baca, yalo ɗan suru, Bagon Baca, Bagon Baca, Bagon Baca, yalo ɗan suru, Bagon Baca, yalo ɗan suru, Bagon Baca. Wato alƙalai yake yana sanar da su cewa riko ya yawa wani babatawar. Bagon Baca wato rataya, alƙalai yake yana tabbatar musu cewa yake hannu hagu mai kallo da dada da bakin wando da Bagon Baca, Bagon Baca, Bagon Baca, Bagon Baca, wato Bagon Baca duk da yake ya farmake yana da sura wannan gidan. Bagon Baca, Bagon Baca, Bagon Baca, Bagon Baca, Bagon Baca, Bagon Baca shi ne ke farmaki. Bagon Baca shi ne ke farmaki. Bagon Baca, Bagon Baca, Bagon Baca, yana da suru. Bagon Baca, Alhaji.
Zai ce a raba wannan babatawar saboda yana na suriya wahala yara ta shi ya mai na masoya ya ce a wannan lokacin gargara yake Aminu ya raba wannan babatawar da kuma Dogo Alasan, Bago Alasan, Bago Alasan shi ne ke lilo. Shagon Jirgi Bago, Shagon Jirgi Bago, Shagon Jirgi Bago, Bago Alasan, Bago Alasan, Bago Alasan, Bago Alasan, Bago Alasan yana mai diddike. Bago Alasan, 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 Bago Alasan mai ƙarfin jirgi, Shagon Jirgi Bago, Shagon Jirgi Bago, Shagon Jirgi Bago. Wato Tambuwal ya zama shalali kenan a daidai wannan lokacin. Shagon Jirgi Bago a wurin fafatawar da kowa ya farmake wani tsakaninsu 1-1 da kuma can jaras a wannan fafatawar. Bagon Shaike shi ne ke daga gajeren wando baki da hula a kan shi, wanda Bagon Wasa shi ma ke da wando baki mai jajare da kuma ba hula a kan shi a wannan fafatawar. Bagon Bacca, wato Bagon Shaike, Bagon Shaike, Bagon Shaike, Bagon Shaike, Bagon Shaike, Bagon Wasa. Alƙalin da ce babu kokowa fafatawar a yi kulli. Bagon Wasa, Bagon Shaike, Bagon Shaike ya kai farmaki. Bagon Wasa, Bagon Wasa, Bagon Shaike, Bagon Wasa, Bagon Wasa, Bagon Shaike, Bagon Wasa, Bagon Wasa, Bagon Shaike, Bagon Wasa, Bagon Shaike. Wato wani da ana ciwa. Bagon Wasa, Bagon Shaike, wato kowa sai ya somar da wani a cika. Bagon Shaike, Bagon Shaike ya wasa ya sumar da shi, sai da bai san ya sumar da shi ba har ya dawo. Bagon Wasa, Bagon Shaike, wasa, wasa, Shaike, wasa, wasa, Shaike, wasa, wasa, Shaike, wasa. A wani baratawar alƙalai ce Amina ce a jashan ruwa. Ƙura uba. Wasu ya san da sanin cewa fafatawa ake yi. Alhaji ya nusa maka kore glass mare suwa Musa na Garba maganin babban sassa garin Gobir. Alhaji Usman Wago Wasa ya yi kujera sai ya ce ba zuwa wannan sa ake ya farmake su da kyau. Bago Wasa, Alhaji ya nusa maka kore glass mare suwa ga gwanin kama Bago Shake a wani fafatawar. Bago Shake, Bago Shake, Bago Shake, Bago Wasa. Alhaji Usman mai kibiyan gaba bato Lagos. Wato na fara mancewa ina cewa kilishi saboda na kwana biyu ban ciki ba a wannan lokacin, saboda na kwana biyu ban ciki ba a wani babatawar. Bago Shake, Bago Shake, Shake, Bago Shake, Bago Shake, wato ya ruce wasa a wani babatawar. Bago Wasa, Bago Shake, Bago Shake, Bago Wasa, Bago Shake, Bago Shake, Bago Shake, Bago Shake. Wanda wasa yake cewa bugun kai zuwa ciri nake a wannan babatawar. Bago Shake wato yana ci gaba da kai farmaki wanda za mu ci a wannan turmi na biyu shine ya fi.
Ka ji magana mana amfani ya da lasifika ya ce garkuwar da zai faɗi. Tambuwar wannan ba hauka ba yana ko baka ji a lasifika ba yanzu da wani yake mai wani martani a can, amma ko bai san da lasifika yake magana ba.
To, kin san ina baki.
Faisal.
Na za ka yi da mai mara lafiya. Ko ina ganin.
Faisal. Shiga! Farmaki mai kyau Faisal. Faisal! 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 Shago dogon dogo! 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 Shagon dogo! Ana rebus! Shagon dogo!
Wallahi babu wani wayo.
Shagon dogo!
Dambe aka yi. To, yanzu sai wani dambe ya rage. Ina garkuwar ciwo, ina aikin.
Shagon dogo!
Ina garkuwar ciwo, ina aikin.
Shiga! Shagon Faisal ya yi kyakkyawan farmaki wa shagon dogo. Shagon dogo yana tsaye.
Aminu! Aminu ciwo!
Ya samu matsala ga fuska. A sha ruwa.
Mutum na farko shagon dan gwamna. Shagon dan gwamna na gucera. Shiga! Shagon dan gwamna daga ɓangaren Gurmada. Shagon dan gwamna rataya ƙarfi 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 waye rataya sakala sakalo sakalo sakalo. Shagon dan gwamna, wannan dama ta kubce kowanne. Shagon dan gwamna.
Kai can ka zaɓi duk wanda haka so.
Shagon dan gwamna.
Duk wanda haka so kai can ka bushi. Kai dan gwamna.
Shagon dan gwamna.
Uwa uwa wani gwamnati.
Shagon dan gwamna yana rage tsayi. Alƙali da tsakiya ya ce dunguza.